Kuka sani, wannan aiki ne ba aika-aika ba. Wannan aiki ne zahiri, ba propaganda ba. A lokacin da muka ce za mu bada kantuna a bakin filin Idi, waɗansu suka ce bai kamata a yi kantuna a filin Idi ba, saboda su makafi ne, su jahilai ne, ba su san harkar ciniki ba. Ba su san cewa a Ka'aba a Saudi Arabia manya-manyan kantuna ne suka zagaye filin Ka'aba. Yanzu wannan kantuna da aka yi suna da kyau ko ba su da kyau? Kuna son su ko ba kwa son su? To waɗansu maƙaryata wai idan sun ci zaɓe za su zo su rusa waɗannan kantuna. Kun san su mahaukata ne? Kun san su makafi ne? Kun san su bebaye ne? Allah ya kiyaye mana da irin tunanin su. To wannan gada, kamar yadda kuka sani, gada ce ta kilomita 1. An yi ta ne domin a sauƙaƙe wa zirga-zirga a wannan guri. Kun san kasuwar Kantin Kwari, mun gyara ta ko ba mu gyara ba? Yau idan ka shiga Kantin Kwari kasuwa, za ka ce kana cikin Dubai ne. Haka ne ko ba haka ba? To wannan titi na hawa an tsara shi domin a inganta ciniki a wannan guri, a inganta wannan kasuwa a wannan guri, a tabbata cewa baƙi da suke zuwa daga faɗin Najeriya da kuma Afirka da ƙasashen Larabawa, idan sun zo ciniki a wannan guri, za su ga cewa lallai birnin Kano babban birni ne wanda za a gwada shi da kowane birni a duniya. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka muna roƙonku ku ba 'yan kwangilan nan haɗin kai, saboda Allah ya kiyaye kada a samu haɗari. A lokacin da suke aiki, kada a matsa kusa da injinan da suke aiki, domin kada a samu haɗari. Muna gode muku, Allah kuma ya shi muku albarka. Mun gode, mun gode.